Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Daga Sarkin Ilori Abdulkadir ɗan Sha'ibu Bawa. Ya ce an haife ni a cikin 1888 ne a zamanin Sarkin Ilori Aliyu, Allah ya ji kansa. Bayan shi Aliyu ya rasu, sai Moma ya ci. A lokacinsa Turawa suka fara shigowa cikin birnin Ilori. Gwamnan Ikko Sir Gilbert Carter da Captain Bower. Da Moma ya rasu cikin 1895, aka ba Suleimanu sarautar Ilori. A zamaninsa ne aka soma karɓar kuɗin haraji. Da Suleimanu ya rasu a cikin 1915, aka ba Sha'ibu Bawa sarauta. Ni kuwa aka yi mini hakimcin ƙasar Lanwa. A lokacin nan ne ina da shekara 27 da haihuwa. Ina nan cikin hakimci har Allah ya wa Sarki Sha'ibu rasuwa cikin 1919, Allah ya masa gafara, amin. Bayan rasuwarsa sai Allah ya nufa na gaje shi. Cikin 1919 gwamna mai baza, wato Sir Hugh Clifford, ya zo Ilori ya naɗa ni. A cikin watan Yuni na 1934 na sami izini na tafi ƙasar kudu, har na je Ikko da Abeokuta da Ibadan da Ife da Oyo. Wannan tafiya ba shakka ta mini daɗi ƙwarai da gaske, domin na ƙara ganin waɗansu abubuwa da yawa na duniya, kuma na yi aminci da sarakuna na ƙasar kudu. Misalin su Alake na Abeokuta da Olubadan na Ibadan da Oni na Ife da Alafin na Oyo. Babu shakka tafiya irin wannan takan sa mutum ya buɗe idanunsa, ta sa ya gane taimakon da Turawa suka yi mana a nan ƙasar. A cikin watan Janairun 1935 na sake tambaya in tafi Sokoto in yi ziyara ga kabarin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Da na tashi sai na bi ta Bidda, sai Wushishi, gani nan sai Kwantagora, sai Yalwa har birnin Kebbi, na bi ta Argungu zuwa Sokoto. Da zan dawo sai na biyo ta Funtuwa zuwa Katsina, daga can sai Kano sai Zaria. Sa'ad da na tashi daga Zaria sai na karkata na nufi Jos, daga nan na juyo sai gida. Wannan tafiya ta yi min daɗi ƙwarai da gaske. Na ƙaru da sanin ƙasashe, ta kuma ƙara min zumunci tsakanina da sarakuna manya-manya na ƙasar Hausa. Ina fata Allah ya ƙara mana lafiya ya kuma nufa in sake komawa yawo ƙasar Hausa, amin. Wato shi Sarkin Ilori Abdulkadir shine ɗan Sarki Sha'ibu Bawa. Sarki Sha'ibu Bawa ɗan Sarki Zubairu, Sarki Zubairu ɗan Sarki Abdulsalami, Sarki Abdulsalamu kuwa ɗan Malam Alimi ne. A cikin 1935 gwamna ya ba shi lambar girma King's Medal for African Chiefs. A cikin 1935 ɗin kuma aka sake ba shi lambar Silver Jubilee. A 1937 kuma aka ba shi ta Coronation. Wato a zamanin wannan sarki, Ilori ta ci gaba ƙwarai da gaske, domin cikin 1920 aka yi hanyar motoci suka shiga birnin Ilori. Aka kuma yi asibitin da gidajen ayyuka kamar su baitulmali da ɗakunan shari'a da ofisoshi. Cikin zamaninsa kuma aka yi makarantar middle school. Kuma ga babban taimako da aka samu, asibitin haihuwa.